Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen 2027, Atiku Abubakar, ya soki yadda gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da harkokin tsaro, yana mai cewa ta kasa koyon darasi daga hare-haren da suka gabata domin inganta dabarun yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Atiku ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar a ranar Alhamis, inda ya ce 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane suna ci gaba da sauya dabarunsu yayin da gwamnati ke kasa sabunta nata tsare-tsaren yaƙi da su. Atiku ya ce yaɗuwar ayyukan ta'addanci, fashi da makami da garkuwa da mutane daga yankunan arewa zuwa sauran sassan Najeriya na nuna cewa tsarin tsaron ƙasar ya gaza sauyawa saboda barazanar tsaro da ake fuskanta. A cewarsa, hare-hare da dama da suka faru tun daga sace ɗaliban makarantar Chibok zuwa sabbin hare-hare a wasu sassan ƙasar sun nuna cewa ana ci gaba da maimaita kurakuran baya ba tare da ɗaukar matakan da suka dace ba. Atiku ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake nazarin manufofin yaƙi da ta'addanci na ƙasa, yana mai cewa ya kamata a gina sabbin dabarun tsaro bisa darussan da aka koya daga abubuwan da suka faru a baya.